Ga abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayoyin farkon Suratul Tahrim: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Matsala ce ta taso a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda riwayoyi suka zo, waɗansu suna magana akan zuma, waɗansu suna magana akan Mariya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda hankalin matansa ya tashi, sai ya ce, to in ma dai don wannan zuman da nake sha a ɗakin Zainab bintu Jahshin ne, ba zan sake sha ba, na haramta ma kaina, na haramta ma kaina. Allah sai ya ce mishi, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, yaya kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, don kana neman ka gamsar da wata daga cikin matanka? Allah sai ce a warware rantsuwa, a warware rantsuwa. Jama'a, ni kuna fahimta? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani shine ya haramta wannan zuman ko ya haramta Mariya makansa kawai shine mafita. Ya ɗauka. Allah ya ce a'a, wannan alkawari da ka ɗauka na haramta makankan, Allah ya ce a warware, a warware. Ni jama'a muna fahimta? To yanzu ina kai ne da ka gano wani abu a musulunci da ka kuma ya yiwu? Duk waɗannan abubuwan da ka gani ake yi a su maulidin nan, su meme, lissafi ne na ƙwaƙwalwa. Mutum ne zai zauna kawai ya ga, to yanzu manzon Allah ne, yanzu a yi murnan aihuwar manzon Allah ne laifi, yanzu a yi kaza ne laifi. Duk wata bidi'a sai ka samu tana da wannan calculation ɗin. Jama'a mun fahimta? So ba a yi da ka, ba a yi da ka. Matsala in ta shafi aƙida tauƙifiya ce. Allah a cikin Alƙur'ani, ya Iblisu malaka Allah tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Allah ya tabbatar da nassin Qur'ani yana da hannaye, hannayensa biyu. Abinda Ahlus sunna duka suka daidaita, hannun Allah bai yi kama da hannun kowa ba. Babu wanda ya gani, bai nuna ma kowa ba, amma ya ce yana da shi, yana da shi, yadullahi fawqa aydihim. To idan an ce Allah na da ce a'udhu billahi. Me yasa ya ce a'udhu billahi? Saboda ya kwatanto Allah ne da mutum, shi yasa ya ce a'udhu billahi. Ya kamanta hannun Allah da hannun bayi, ko ya kamanta siffar Allah da siffar bayi, shi yasa abin. Amma inda ya yarda cewa siffar Allah ta shafi, ma'ana siffar Allah bata yi kama da siffar bayi ba. Siffar Allah wannan Allah ne ya kaɗaita da waɗannan sifofinsa. Yanzu gani, gani, Allah yana gani. Ai kai ma ka yadda Allah yana gani. To ai kai ma kana gani. To sai a ce ganinka da ganin Allah ɗaya ne? Allah a Ƙur'ani ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Sai ce inna khalaqanal insana min nutfatin. Allah ya ce mun halicci dan adam daga maniyi amshajin cakudadde wanda ya garwaya, faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce sai muka sa dan adam ya zama mai ji mai gani. Ka duba lafazin faja'alnahu sami'an basira. Shi ma Allah da ya zo magana akan jinsa da ganin shi sai ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. To an ce ma kai sami'an basira, Allah ma ya ambaci kansa sami'an basira. Shi yake nuna jinka irin jinsa ne? Shi yake nuna ganinka irin ganinsa ne? Ashe in ka yarda kana gani, Allah na gani, amma ganin ku ba ɗaya ba. Kana ji, Allah na ji, amma jin ku ba ɗaya ba. To don me yasa in an ce Allah na da hannu kake cewa uzu billahi? Hannunsa irin hannunka ne? Sifarsa irin sifar ka ce? Ba irin taka bace. Idan kaga mutum ya kyamaci jingina ma Allah sifofinsa da ya tabbatar ma kanshi, to yana kwatanta su ne dama a zuciyarsa da na mutane. Saboda haka dukkan sifofin Allah ba su yi kama da siffar kowa ba. Laisa ka mislihi shay'un, sai ya ce kuma wa huwa samiul basir.
Ba abin da yayi kama da Allah. Annabi ya ambacewa daga cikin bayi akwai masu tausayi. Arruhama'u yarhamuhumur Rahman. Allah na da tausayi, tausayin ka irin na Allah ne? Shikenan, sifofin Allah sun keɓanci Allah, ba sa kama da na wani halitta. Kuma ba a cewa yaya suke, yaya kamansu. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Jama'a, mun fahimta? To in kace zaka yi musulunci akan haka, sai ka zauna lafiya. Abinda ka gani a cikin Alkur'ani da sunna, finish, ka tabbatar da shi. Kai ba za ka zauna ka kirkiro naka ka ce don ya dace. To da wannan hatta ibada wannan kaga mutanenmu suna yin ta ba daidai ba.